Kamar yadda kuma muka labarta muku cewar za mu karɓi bakoncin shehin malami Sheikh Malam Aminu Abubakar Mai Diwani, wanda an sha jan aman a wannan kafa ta Aminci Rediyo kan mita 300.9 a Zango FM. Sunana Aminu Yahya Tudun Wada, muka labarta muku cewar za mu karɓi bakoncinsa, zai yi jawabi akan wato rayuwar musulmi bayan watan Ramadana mai albarka, wanda a iya cewa watan ya riga ya tafi a wannan rana, gobe a iya cewa 1 ga watan Shawwal. Malamu ne maka barka da zuwa, a sallama da masu sauraro.
To masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An yi azumi an gama, kusan a iya cewa an gan kama a kafafen yada labarai da sauransu, an ba da gudunmawa dai 100% wanda a ce yau kuma an ji malam kai tsaye a nan Aminci
Gaskiya ne, gaskiya ne, dama ai gidanmu ne na.
Na'am.
Kwarai da gaske.
To malam, a iya cewa lallai kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gaskiya ne.
Watan Ramadana ya zo, an yi ibada iri-iri, kala-kala da sauransu.
Gaskiya ne.
A iya cewa to ina kuma rayuwar shi kansa ɗan adam bayan watan Ramadana, musamman ma a wannan zamani?
Gaskiya ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya himmata shaykh ihdiri lana bi hadha al-mahdari wal ta'ti bi nazaratin ta'ti lana bizafari. To a sallama karo na biyu, muna yi wa dukkanin al'umma, musamman waɗanda suke tare da mu a yanzu wajen sauraron mu ko kuma kallon mu a kafafe na isar da saƙon Sayyidina Rasulullah, muna yi musu sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma muna yi musu murnar cika wannan babbar ibada wacce take ɗaya daga cikin arkanul Islam alhams, ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, bayan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da sallah, sai azumi, to sai zakka, sai aikin haji. To wannan ibada ta azumi tana daga cikin arkanul Islam, kuma mun kammala ta a yau. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu, godiya wadda ba ta da adadi. Farko ni'ima ta ijadiya, wato ni'ima ta samarwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da mu, wanda bawa ya kamata kullum abin da zai dinga hadartowa ya dinga yi wa Allah godiya, domin ita godiya kamar yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse a kai ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wallahi idan kun gode zan ƙara muku, idan kuma kun yi butulci to azaba ta mai tsanani ce. To ita godiya ɗin nan kullum sunanta ashukuru qaidun ni'matul mawjuda, wato ashukuru qaidun ni'matul mawjuda, godiya da baibayin ni'ima ce wacce ta samu gabawa. In ya gode wa Allah to Allah sai ya tabbatar masa da wannan ni'ima din. Sannan wa shukuru saidun ni'matul mafquda, godiya dai farautar ni'ima ce wacce bata zo ba. Idan ka gode Allah sai ya ƙara maka abin da ya ƙara. Saboda haka muna gode wa Allah da ya yi mu daga cikin halittunsa, kuma a cikin halittu ɗin ya zaɓe mu ya yi mu ‘ya'yan Annabi Adamu, waɗanda waɗannan ‘ya'yan Annabi Adamu su ne wato mafiya girma a cikin halittun Allah, walaƙad karramna bani Adama. Sannan ya samar da mu musulmai, wannan babban ni'ima ce. Sannan a musulman Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko, domin shi fa'alul lima yuridu ne, mai aikata duk abin da ya nufi ne, kuma la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayarsa akan abin da ya aikata. To a cikin musulman sai ya ajiye mu, ya baiwa wani gagarumin manzo, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzon Allah kenan Annabi Muhammadu. Ya ajiye mu, mu al'ummarsa ne, shi annabinmu ne. To wannan babban ni'ima ce wadda Allah ya mana, kuma mun gode. Sannan ya azurta mu, gashi ya raya mu mun yi wannan ibada ta watan Ramadan, wata mai girma, wata mai albarka, wadda a cikin irin wannan wata da muka yi bankwana Allah ya karrama manzo Allah, ya ba shi wata gagarumar mu'jiza wacce babu wata iriyar mu'jiza da ta kama da irin wannan mu'jiza, ita ce mu'jizar Alƙur'ani, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan wata na Ramadana wanda muka yi bankwana da shi ɗin nan Shine a cikinsa Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa laqad shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Alƙur'ani shine wanda muka saukar da Alƙur'ani a ciki. To girmama watan Ramadana da yawan karanta Alƙur'ani da yawan sallah da azumin da ake a ciki, sai aka fahimci rayuwar manzo Allah idan watan Ramadana ya zo, tare da cewa annabi a kowane lokaci a cikin ibadar Allah yake, kowane lokaci manzo Allah cikin ibadar Allah yake, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarawa yake, ya ninka, ya yi farin ciki, ya yi kyauta, ya yi sallah, ya yi al'amura. To aka fahimci cewar wannan wata wata ne na ibada. To saboda haka tunda wata ne na ibada, kuma watan Ramadana ya zama gagarumar makaranta a cikin watanni 12, sai ya fita zakka. Wata ne wanda yake tuna wa mutane Allah, yake tuna mutane iya kyauta, iya sadaka, iya sadar da zumunta, iya gaskiya, iya riƙon amana, da dukkanin dai wani abu na makarimul akhlaq wanda annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi a ciki. To wata Ramadana abin da yake koyarwa kenan. To tunda makaranta ce, wannan makaranta ta wata Ramadana tana neman ɗalibanta. Ɗalibanta su ne musulmai waɗanda suka koyi wannan babban karatu a ciki. To ba da ya wuce kuma shikenan, da an sha ruwa an yi sallah shikenan kuma sai a koma kan barna ba, ba haka ake nufi ba. So ake a dawwama cikin ayyukan ibada, wannan ayyuka da aka kwaikwaya. Mai kuɗi wanda bai san yunwa ba, bai san kishirwa ba, bai san wahala ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kutuba alaikumus siyamu kama kutuba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu kenan, ya ku masu imani, kutuba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. Kutuba nan ana nufin furiba, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabtawa waɗanda suka zo kafin ku. Daman al'ummatai daban-daban suna yin azumi, sai dai mu wato takalifu namu albarkar sayyidina Rasulullahi an sauƙaƙa mana, an haffafa mana, har ma in mutum ba shi da lafiya ko ya yi tafiya sai a ce ya ci abinci, idan watan azumi ya wuce ya rama. Ga mai tafiya kenan ko wanda ba shi da lafiya. Rashin lafiyan nan ta jiya ce ta jiki ta kowa da kowa, ko kuma makasusiya ce, keɓantacciya ce wadda ta keɓanta ga iyayenmu mata, kamar wajen al'ada kenan ko jinin biki. Duka Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda ya sauƙaƙa, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wala tukmilu iddata wala tukabbiru Allah ala ma hadakum. Saboda al'umma manzo Allah yan gata ne, shi sa Allah yake sauƙaƙa musu. To wannan al'amari watan ne wanda ya zo muka yi ban kwana da shi yau ɗin nan, mun cika azumi 30, gobe za mu wayi gari a rana ta Idil Fitr. Saboda haka muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske, kuma muna daɗa jan hankalin al'umma, mazajenmu da matayenmu, manyanmu da yaranmu, waɗannan abu da muka koya, wanda bai san yunwa ba yanzu ya ɗanɗana yunwa kuma ya taimaka talakawa. To a so ake gaba ɗayan watannin in ya ga waɗannan talakawa cikin wahala ya tana kai cikin Ramadana ba na ɗanɗana yunwan nan ba, na ji fa yunwa ba daɗi ba. Wani yana cewa wallahi yunwa ba ta da daɗi, kaga har rantsewa yi. Wani ne yake waƙa yake cewa wallahi yunwa ba ta da daɗi. Kowa ya san yunwa ba ta da daɗi, amma sai da ya rambe shi. To haka ake so mai akwai ya duba ya ci gaba da taimakawa talakawa. Kyawawan halaye da muka koya cikin Ramadana mu dora a kai. Wannan shine da a taƙaice shimfiɗar da za mu yi, mu sani ba ko kana da
Na san ai mai sauraro iya da tambayoyi kuma za mu ba shi lokaci sosai domin shigowa cikin shirin.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Bari mu ba da lambar da za a turo sako ma.
To, alhamdulillah.
Zuwa an jima sai mu ba da lambar kira kai tsaye.
Gaskiya ne.
Inda kaga shi sako ma da sai an zauna an rubuta sai a turo tambayar da za a yi.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske, gaskiya ne.
Za a turo sako a 08137434140, 08137434140. A turo sako ba kira ba, zan ba da lambar kiran nan gaba kaɗan insha Allah idan muka ci rabin sa'a. Malam, a dai ƙara bayanin cewar yaya shi rayuwar ɗan adam ma za ta kasance bayan wannan wata na Ramadana.
Gaskiya ne.
Tunda daman cewar an ɗauko abubuwan alkhairi kamar yadda aka saba.
Gaskiya ne.
Na'am.
To alhamdulillah, kamar yanda daman shi mai azumi, annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi mai azumi Allah yana ba da ladan ibada kowace ya lissafa ta. In ka yi ibada kaza za a baka lada kaza. In ka yi ibada kaza za a baka lada kaza. Amma azumi Allah sai ya ba shi wani abu na personality. Azumi yana da wannan keɓanta cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi.
Azumi nawa ne, wannan kar ma ka tambaye ni. Azumi nawa ne, ni ne zan yi sakamako, ni na san me zan yi wa mai azumi. To wannan ta sa tun da Allah ya ce shi zai sakamako da shi, sai hadisin ya ci gaba da cewa idan ranar azumin ɗayan ku ta zo, kada ya zage-zage, kada ya rafasu kwarkwasa, ko da wani ne ya takale shi da rigima, to ya ce ni ina yin azumi, ni ina yin azumi, ni ina yin azumi.
Na'am.
Manzo Allah cikin hadisin ya ci gaba da bayyana abin da Allah ya faɗa, ce wallahi warin bakin mai azumi ya fi ƙanshin almiski a gurin Allah. Mai azumi yana da wato farin ciki gingima gingima kala biyu. Wato farin ciki na farko lokacin shan ruwansa, ɗaya farin cikin kuma an ajiye masa sai ya gamu da Allah. To saboda haka abin da muke daɗa jan hankalin al'umma, tunda an ce mai azumi baya rigima, to bata kamata kuma watan azumi yana wucewa mutum ya ɗauko rigar rigima kuma ya yafa a kansa ba. Ya kamata mutum ya ci gaba da haka, kamar yadda muka faɗa, makaranta ce, kuma wannan makaranta tana neman ɗalibanta su ɗora a cikin wannan aiki.
Na'am.
Sannan abin da wata Ramadana ya nuna, yawaita karatun Alƙur'anin nan. To bata kamata a ce ɗan mutum musulmi a ce tsakaninsa da karatun Alƙur'ani sai iya wata Ramadana ba. Shi Ramadana ca ka ƙara, bata kamata a ce sai iya wata Ramadana za ka yi karatun Alƙur'ani ba.
Ɗori za a yi ta yi.
Ɗori za a ta yi. Haka ƙiyamun laili, wato sallar dare, wadda ɗan adam idan ya tsaya a cikin sallar dare yana samun izza daga Allah. To bata kamata a ce mu ƙyale ainihin ƙiyamun laili ba. Haka nan masallatanmu da yawa, idan wata Ramadana ya kama, idan mutum yana zuwa wani masallaci, in ba sa'a ba, idan yana da gurin zama wanda ya samu wannan gurin zama a sahun gaba, Allah ya kaddara kullum a nan gurin yake yin sallah. To idan wata Ramadana ya zo, in ba za a ba, sai dai ya tsaya a sahun ƙarshen baya, masallaci ya cika. Amma da zarar an yi sallah shikenan, wasu sun sallah ce, sai ka zo ka samu masallatai shara-shara. To bata kamata a ce al'umma musulmai su zama haka ba, ya kamata su yi ɗori akan wannan. To wannan shine abin da muke daɗa yin kira. Sannan kamar yadda muka ce mun yi wa Allah godiya, abin da aka samu na cikin watan Ramadana muna roƙon Allah ya tabbatar mana da shi. ‘Yantawan nan da ake yi, musamman raya dareraki da aka yi ta yi, musamman dareraki na Lailatul Qadri, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dubi al'umman manzan Allah ne saboda suna da ƙarancin shekaru. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi shekarun al'ummarsa, ya ce level ɗin wato rayuwarsu shekara 60 ne zuwa shekara 70. Ƙalli ne wanda Allah zai ba shi ɗagawa ya tafi daga shekara 80, 90, 100, amma ka sami wani daga cikin al'ummar manzan Allah ya kai shekara 120 a duniya, to wannan nadiri ne, wani ana nufin tsalli tsalli ne.
100. Na'am.
Su kuma malamai suna cewa anadiru la yuqasu, duk abin da yake tsalli tsalli ne to ba a yin kiyasi da shi, duk abin da yake ba sosai ake samuwarsa ba. Amma al'ummatai daban da suka gabata, wani sai ya shekara 500 a duniya yana rayuwa, wani sai shekara 800. Yanzu Annabi Nuhu shi da aka turo shi ma sai da ya shekara 1000 da ƙari.
Na'am.
Domin abin da Alƙur'ani ya ce mun turo Annabi Adamu cikin Annabi Nuhu cikin jama'arsa, ya yi shekara 1000 ba 50, wato shekara 1000 ba 50, mi'ata amin illa mi'ata illa 50 ama, sai shekara 50. To ai bayan an hallakar da tufana, an hallakar da mutane a ruwan tufana, ai ya sake rayuwa. To Annabi Nuhu ya fi shekara 1000 a duniya. To kaga jagoran namu sai ya ɗabbaka a kansa, ma'ana Allah ya ɗabbaka wannan shekaru akan manzo Allah, shekarar manzo Allah 63. To wannan ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Ubangiji a baiwa al'ummarsa wata gagarumar kyauta wadda za su yi ibada su mafi al'ummatai da suka gabata. Sai Allah ya ba su daren Lailatul Qadari. Allah ya ce Lailatul Qadari khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadari ya fi wata dubu, ya fi wata dubu, shekara 80 kenan da wajen watanni 4 da wasu kwanaki. To idan mutum ya samu Lailatul Qadari a shekaru 10, Wato shekara 80 80 80 sau 10, wajen shekara 800 kenan. To saboda haka Allah ya yanta al'umma, muna fatan da mu a cikin waɗanda aka yanta ɗin nan a cikin wato daren Lailatul Qadri, kuma Allah ya dawo mana da wannan. Sannan a cikin ɗabi'u da muka ce al'umma su ci gaba da kulawa da ita, wato yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah gaskiya. To gaskiyar da muka kwaikwaya, muna fatan Allah ya tabbatar mana da ita, ya zama da duk al'amarin da za mu yi gaskiya. Sannan yana daga cikin babban abin da Ramadana ya koyan mana, taimakon juna, wanda taimakon halitta Allah ya aje wata ƙa'ida guda ɗaya, sunnarsa, kuma ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tawilan. Ba za ka taɓa samun canji a cikin sunnar Allah ba, ba za ka taɓa samun canji a cikin wato juyawa a cikin sunnar Allah ba. Wato cewa duk mutumin da ya tsaya kai da fata ya taimaki halitta, to Allah sai ya taimake shi. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bayinsa, ma'ana Allah yana taimakon bawansa matuƙar wannan bawan ya tsaya yana taimakon ɗan uwansa. Taimakon ɗan uwan nan nasa ciyarwa ce, shayarwa ce, taimakonsa ne akan ya samu sana'a, taimakonsa ne akan wani abu da zai taimaki rayuwarsa. Duk mutumin da ya jibinta wa kansa haka, to Allah tabaraka wa ta'ala yana taimakonsa. Sannan yana daga cikin abin da muke kiran al'ummanmu su daɗa tabbata a kai ko bayan Ramadana, taimakon gaskiya a inda gaskiya ta bayyana. Ma'ana a samu mutum yana son gaskiya, ko da gawa gaskiya ta bayyana, ko da ba ka son mutum kuwa, to ya zamana in ya bayyana mai gaskiya ne, to ya zamana ka taimaki wannan gaskiya ɗin. Sannan yana daga cikin abin da muke kira ga al'ummanmu, ya zamana mu dinga taimakon waɗanda Allah ya bayyana su suna da wata baiwa. Duk wanda kaga yana da wata baiwa a cikin al'umma, al'ummanmu ta kwantar da hankalinta, ta nutsu, ta dinga kallon wane ne mai baiwa kala kaza, a ci gajiyar wannan baiwa, saboda Allah bai taɓa yin ɗan adam wasarere ba. Afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ya ce kuna tsammanin mun halicce ku ne kawai dan wasa, ba za ku dawo zuwa gare mu ba. To abin da ake nufi, duk wata halitta ta Allah da yayi akwai wata gwaninta a cikinta. A gaskiya wannan kira ne muhimmin kira ga al'ummanmu su sa ido a cikin 'yan baiwarsu. 'Yan baiwan nan yara ne ko manya ne, 'yan gata ne ko ba 'yan gata ba ne. Ya zama na mu sa ido cikin duk inda muka ga baiwa ta bayyana, to mu cire hasada, mu cire wato muhawala. Abin da ake kira muhawala, mutum ya dinga ƙoƙarin sai ya tumɓuke haske ko ni'ima da baiwar da Allah ya baiwa wani. Wannan abin kullum muna kira a kansa domin yana cutar da rayuwarmu. To yana da kyau mu yi watsi da wannan mummunar ɗabi'a, ya zama na mun tsaya matuƙar sallama wa duk waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su baiwa. Duk wanda suka bayyana 'yan baiwa a cikinmu, to mai ƙoƙarin taimakarsu da ita a cikin wannan baiwa ɗin, mu cicciɓa su. Domin ɗan adam inda ka same shi shine almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu. Shi mutum a inda ka same shi, mutum a inda ka same shi, a nan ne za ka amfana da shi, ba a iya inda aka haifo shi ba. To yana da kyau al'ummanmu su tsaya akan wannan kira a cikin rayuwarsu gaba ɗaya, ba a iya wata Ramadana ba. Wannan kira ne muhimmi. Sannan muna matuƙar ƙara kira a cikin matasanmu, mazajensu da mataye. Ko wani abu da muke kalla a duk lokacin da aka ce an gama azumi, to idan sallah ta zo, musamman tun da gobe ne 1 ga Shawwal, zai zamana An fita harkoki na farin ciki.
Na'am.
Shari'a ta bayyana halaccin farin ciki a ranar Idi.
Na'am.
Domin Idi ɗin damar ranar farin ciki aka ce. To amma wannan farin ciki da ake so samari da 'yan mata da yara matasa su yi farin ciki ta bayyana abin da yake halal ne. Kada a yi ibada wadda ake kira madallatir. An gama ibada kuma a ranar sallah a je a yi zuben ladan da aka samu. Wasu a ce ba za su samu a ranar iya koyar shaye-shaye ba sai a ranar sallah. A ce wasu daga cikin 'ya'yan al'umma ba su da ranar koyar baɗala sai a gurin bukukuwan sallah. Bayan ko wannan wata ibada ba ka keto. Yana daga cikin alamar cewa Allah ya karɓi azumin bawa ya zamana a ga ayyukan da ya ɗauko ɗin nan ya ɗora a kai. To muna kira ƙwarai da gaske ga 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, musamman samari. Shari'ar mu tana da ranar Idi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan da izinin Allah.
Na'am.
Ranar ƙaramar sallah da kwanakin da suke bayanta, da ranar babbar sallah da kwanakin da suke bayanta. Shi yasa manzo Allah ya ce ranar idin nan ba ma a san mutum a ce yana azumi. To kaga saboda rana ce ta farin ciki. To saboda haka muna kira ga samari, mazajensu da matayensu, don Allah su ji tsoron Allah a wajen gurare ko na wajen kallo, wajen turmutsutsu, kuma a ma ya hattara gurin guraren turmutsutsun. Saboda ma'abota wato lissafin tsaro suna yi mana hannunka mai sanda, musamman a irin waɗannan kwanuka ko a irin wannan lokaci na tunkarar wato maganar zaɓe ɗin nan.
Na'am. Na'am.
To a yi hattara wajen gurare na turmutsutsu ƙwarai da gaske. Ma'aikatan tsaro suna yi mana hannunka mai sanda akan wannan. To a fatan mu dai Allah ya sa a yi wannan tarurruka na Idi lafiya kuma ya zamana an ƙare shi lafiya. Amma dai musamman wajen baɗala da za a ce ana wato haifar da ita a dalilin bukukuwan sallah, to wannan muna kira ƙwarai da gaske, yana da kyau matasa su nisanci al'amari ko mummunar shiga haka
Na'am.
ga mazaji. Kaga mutum ya yo shiga wadda yake ba shigar al'umma ce wadda take ta'alluki da musulunci ba.
Maza da mata.
Shigar ba ta ɗabi'a ce ta 'ya'yan musulmai masu kunya ba.
Na'am.
Haka su kansu 'ya'ya mata, bikin sallah ko koma wani irin biki wanda ake na halal, ba dama aka bayar mace ta tsirara, ga kaya a jikinta amma tsirara take. To manzo Allah baya farin ciki da wannan. Yana da kyau kai uba ko ke uwa ku sa ido akan ƴaƴayenku, musamman ƴaƴa mata, tunda abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kirawo al'umman manzo Allah ya ce, yayi wallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ya ku waɗanda kuka yi imani ku kare kanku da ku da iyalanku daga shiga wuta. To da kamata a ce ɗan musulmi ko ‘yar musulma ta zo ta yi wata shiga ba. Manzo Allah yana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kamanceceniya da wasu mutane fa to fa yana cikin su. To muna kira ga iyaye, mazajenmu da matayenmu, mu sa ido ƙwarai da gaske a wajen shigar 'ya'yanmu ƙwarai da gaske, kuma mu san da waɗanne abokai suke mu'amala. Kuma 'ya'yan nan namu, musamman 'ya'ya mata, mu san ina ne za su je a yawon barka da sallah. Lalle ziyara da ake yi ƙwarai da gaske ta halatta a ziyarci 'yan uwa na jini da 'yan uwa na musulunci aka kai ziyara, amma yana da kyau a sa ido a cikin 'ya'ya ina za su je kuma yaushe za su dawo. Duk da an san akwai cunkoso na harkar transportation, na harkar transport na kai kawo da yawa, za a iya cewa yarinya in ta je guri kaza za a iya sare za ta dawo lokaci kaza, za a iya samun wato gosulo ko rashin abin hawa. To amma dai lallai musamman uwa ta kula da inda yarta ta shiga, saboda kariya ɗin nan da isar da wannan amana da Allah ya danka. Hakanan su kansu ‘ya'ya maza ɗin wajibi ne a sa ido a kansu, su waye abokansu, domin shi ɗan adam yana kan wato ra'ayin Yana kan ra'ayin abokinsa ne. Idan ka fuskanci 'ya'yanka suna da abokai waɗanda abokan nan ba a yi musu shaidar alhairi ba, to kai ƙoƙari na farko dai a ce su waɗannan abokan 'ya'ya so samu ne ka janyo hankalinsu, domin ɗana kowa ne. Idan kuma abin ya faskara, to kai ƙoƙari ka raba ɗanka da 'ya'ya waɗanda suke abokantaka da su ba ta ainihin haifar da alhairi. Saboda haka muna kira akan wannan ƙwarai da gaske a cikin bukukuwan sallah da ma kuma bayan bukukuwan sallah ɗin. Wannan shine abin da muke kiran al'umma akai ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da ‘ya'yayenmu da mu kanmu ma, Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi ƙwarai da gaske. Sannan kiran da za mu yi a cikin al'umma dangane da duba da lokaci, a wani al'amari ne muka tunkaro shi, harkokin siyasa, wadda yanzu an kaɗa kugen siyasa saboda harkar zaɓe da ta taho na 2023 ɗin nan. Yana da kyau duk wanda yake zai fito ya wakilci al'umma, to amana ce a karan kansa. Lallai wakiltar al'umman nan da zai yi a kowane irin matsayi, mai yake so ya kawo al'ummarsa. Yau dai mu gaskiyar magana kullum, tunda irin wannan tunatarwa kullum mu a cikinta muke. Me ya damu ɓangarenka, me ya dami al'ummarka da kake so ka wakilce su a kowane matsayi? Annabi Musa alayhi salam a lokacin bayan ya dawo daga Madiyana, Allah tabaraka wa ta'ala ya turo shi gurin Fir'auna, tunda Allah ya ce da shi da Annabi Haruna, tunda anan Annabi Musa ya nuna mana yan uwantaka, ya nuna mana ƙarfin yan uwantaka, domin da ya zo ganawa da Ubangiji ya ce, Allah, ina fatan ka sanya ɗan uwana Annabi Haruna ya zama mataimakina, wa akhi Haruna huwa afsau minni lisanan. Kaga anan ya nuna mana yan uwantaka. Lalle ne a cikin yan uwantakan mu ta zamantakewa ta addini ya zama na muna son junan mu, kada ya zama na mummunar ɗabi'a, ba mu koyi komai ba sai taɗe juna. Bata kamata musulmi ya yi haka ba. Sannan idan kana da matsayin da kake nema tun daga takarar shugabancin ƙasa har ya zuwa kansila, me abin da za ka jawo wa al'ummarka, me abin da za ka jawo wa nahiyarka? Mu fa a yanzu babbar gwaninta da muke so mu gani ga ɗan arewa duk matsayinsa, mu ga ta duk inda za a shiga a fita, ƙulle-ƙullen da aka yi wa ɗan arewa, aka ƙulla masa tuwon tulu, a kashe shi, a sace shi, a kore shi daga inda yake gurin zamansa a nan jihohinmu na arewacin Najeriya. Lallai muna kira ga manya-manyan 'yan siyasarmu, tunda magana ake akan rayuwar musulmi bayan wata Ramadan ko? To wannan wata Ramadan da ya wuce, kafin ya dawo fa duk fa abin da za a yi a harkokin siyasa an riga an gama. To gaskiyar magana, kai musulmi ko kai ɗan arewa ko kai ɗan Najeriya, me gudunmawar ƙoƙarin da za ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali? Annabi Musa, abin da Fir'auna yake gaya masa da ya dawo, babban abin da Fir'auna ya kalla ta yake cewa, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Abin da Fir'auna yake gaya Annabi Musa, kai ba anan muka rene ka ba kana ƙarami, da ya ka taso kayi kaza kayi kaza, a lokacin baka samu annabta ba. Annabi Musa ya bashi amsa ya ce na aikata ne a lokacin annabta bata zo mun ba, shine fa'alta idan wa ana min ad-dallin, ma'ana ban samu annabta ba. To amma anan sai yake cewa shi Annabi Musa, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila. Nan shine inda nake so in zo. Yace kai Fir'auna, har wata gwaninta kai mun me kai mun cutar da ƴan uwana fa, kai wata ni'ima har kai mun za kai mun gori bayan ka cutar da ƴan uwana inda bani Isra'ila, kayan ka na yankawa, ka azabtar da na azabtarwa, me kai mun? Ai ba kai mun komai ba. A nan Muna kira ko muna kalubalanta duk wani ɗan siyasa wanda yake da iko, babban abin da zai taka rawa a kai, kashe-kashen da ake mana, da sace-sacen da ake mana, da tashin hankali, kai ma ta inda aka ba aka kulla, in ka san gurin ka bi ka warware. Eh, a kware da gaske, inda da aka ba aka yi kulle-kulle a cikin al'ummar ka, to kai ma in ka san warware-warwaren da za ka yi ta duk dabarunka, tunda akwai abin da wanda yake can kololuwa ya san abin da 'yan ƙasa ba su sani ba. To waɗanda suka yi ƙulle-ƙullen nan an san su, me suke so, me suke nema. Idan daga wasu ƙasashe ne da sun fi ƙarfinmu da kitimurmurarsu suke wannan, ai faɗan da ya fi ƙarfinka kamata ya kai maza ka mai da shi wasa. In wani abu suke so a gurinku, ko wata dukiya suka kyalla suka gano a inda kuke a raye tana nan labke a ƙarƙashin ƙasa, to ku je ku sasanta mana, ku fito fili ku sasanta, mu dai a daina kashe mu, ko kuwa mu a daina sace mu, a daina kawo matsaloli. Ai Alƙur'ani ya gaya mana da ya haɗa wato Ƙuraishawa da ya musu magiya, ya ce don haɗuwar kan Ƙuraishawa, haɗuwarsu da suke yi lokacin zafi da lokacin sanyi, suna tafiya fatauci ƙasar Yemen da ƙasar Sham, ya ce saboda ɗakin nan, sai Allah ya nuna musu ɗakin garin saboda sun san girman ɗakin. Kaman sun yi tambaya ne, to ɗakin me a ɗakin? Zai ce bayan ɗakin nan kuma ubangijin nan, ubangijin wannan ɗakin, kuma har yanzu shi wannan ubangijin ɗakin nan shine allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, shine wanda ya ciyar da su, yanda ya amintar da su daga tsoro kuma ya ciyar da su daga yunwa. Yanzu na tabbata duk wanda yake sauraron mu a yanzu ya san arewa tana neman waɗannan abubuwa guda biyu. Saboda haka muna kira ga manyanmu, musamman 'yan siyasa, tunda lokacin ta ne za a shiga, ya zama na a kawo hanyoyin da wannan tsoro zai bar mu, kuma al'umma su dage da addu'a, don ginshiƙin al'amari addu'a, don abin an rasa an damalmala abin an ɓadda bakin zare. Na farko addu'a, Allah ya san kowa yake abin. To kai kuma wanda zaka aiki bayan addu'a, bayan kayi iza waƙa, akwai iza kafa, akwai iza baka. Ma'ana ya zama na ƙoƙarin ka da zaka yi, ku yi ƙoƙari ya ku manyan 'yan siyasa. Wannan shine saƙonmu na bayan sallah, kuma ya tafi bayan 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 sallah. Yawa, ai ƙoƙari duk abin da za ku yi ku jawo al'umma ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Arewa nahiya ce mai arziki ta al'umma, ta noma, ta dabbobi, kiwo, saƙa. Mu a cikin ƙuruciyarmu mun ga wannan abubuwa, amma yanzu al'amura ya zama kashi. To saboda haka do Allah do annabi, ku masu addu'a ku ci gaba da addu'a, wanda za su nemi irin waɗannan mukamai za mu shiga bayan sallah, yanzu ku gyan siyasa ake bugawa. Yauwa, wannan shine abin da muke kira ƙwarai da gaske, a yi addu'a kuma a dafa waɗanda aka ga suna da hasken kamantawa. Kada abin duniya ya rufe mana ido mu karɓi wani abu don a cutar da al'ummanmu. Ai kaga annabi Musa a can an arsil bani Isra'ila, kawai ce buƙata ta ka saki bani Isra'ila su wataya. Saboda haka kuma babbar buƙatar mu yanzu a saki yan arewa su wataya da ma Najeriya gaba ɗaya. Yau wannan shine kiran da ya kamata mu yi, abin da ya kamata manya ɗin nan su kula ƙwarai da gaske, wanda abin da yake kasancewa bayan sallah. To
Mai sauraro, kada dai ka shafa, wato shiri ne na musamman hukumar gudanarwa ta Aminci Rediyo ta ware, wanda aka yi masa taken rayuwar ɗan adam ko kuma rayuwar musulmi bayan watan Ramadana, wanda muka yi bankwana da shi a wannan rana tare da Sheikh Malam Aminu Abubakar Mai Diwani Tudun Wada Bompai, yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma za mu je mu sha ruwa mu dawo. Amma kafin mu je mu sha ruwa mu dawo, akwai lambobi domin shigowa yi wa malam tambaya. Akwai lambar da za a turo sako 08137434140, 08137434140, sako za a turo. Ga kuma lambar kiran ita kuma idan mun shigo sai a kira mu. Za a kira mu a 07058202277, 07058202277, ko kuma 09085554388, 09085554388, domin yi wa malam tambaya akan rayuwa bayan watan Ramadana. Allah ya gafarta malam, barka da
Godiya muke Malam Aminu. Na shiga gonarka ko?
Ai daidai ne ai.
Yawwa.
Wallahi shi ne, eh wallahi. Na san malam akwai ƙarin bayani da za ka yi.
Akwai ƙarin bayani.
Yawwa.
Akwai ƙarin bayani.
Ai kai mu dawo ko? To madalla, daga nan Aminci Radio mita ta Zone FM kana inda muke tare da shi malami Sheikh Malam Aminu Abubakar Mai Diwani cikin da babu dan wato ƙarin haske da ake so a ƙara yi wa al'umma a daidai wannan lokaci.
A ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. To kamar yadda dai muka tattauna cewa rayuwar musulmi bayan watan Ramadan. Watan Ramadan makarima akhlaq na Rasulullahi aka koya kuma aka ɗabbaka, to shi ake so a ci gaba. To amma tunda wannan tattaunawa tana maganar bayan watan Ramadan, to gaskiya abin da yake gabanmu a yanzu mu 'yan Najeriya, wannan zaɓe da ya tunkaro mana. Lalle muna da kira ga al'ummar musulmi. Na farko dai, kada a ce an yi fushi ba a yi katin zaɓe ba. Eh, ka yi katin zaɓen, tunda ba akuya ce da za a ce dan ka ajiye ta za ta dinga ci ma dusa da harawa ba. Ka yi ƙoƙari ka ajiye. Ruwai da kumula tunkiru an jahalatin libagai wa udwanu wa aini jafa'i. Wato da abin da aka ce ga kaza, kaka ce kayi inkari kuma baka san abin ba. Lalle muna kiran al'umma mu, duk wanda ya isa ya katin zaɓe, ya katin zaɓe ya ajiye, ba ca zame da shi zaɓuwa na ko kar ka zaɓuwa na ba. Malamai wato suna nuna mana irin wannan, kada mutum ya ɗau side, sai dai idan ya zama labudda la mahala za ka nuna wane kake wa zaton alhairi. Sannan abin da al'umman mu muke so mu tuna musu, idan su ya daina rufewa su ce dole sai wane sai wane. Yanzu an fai hankali, an yi hankali, a bar wa Allah zaɓinsa. Shekaru da yawa da aka keto baya, musamman munan 'yan arewa, idonmu ya rufe, ido rufe, muna ganin ma kawai in an samu kaza shi kenan ba wata matsala. To Allah sai ya karantar da mu, ya mana hannunka mai sanda, yana nufin mu dinga bar wa Allah zaɓinsa. Kullum muna gaya wa 'yan makaranta wannan karatu cewa a cikin hikayoyi da ake bayarwa na Larabawa masu kaifafa zukata, wani bawan Allah zai je sayo abun sayowa a kasuwa, jaki ne da kuɗin sa aljihu. Aka ce wane ina zaka je? Ce kasuwa za ni. Me zaka sayo? Jaki. Sai aka ce ka ce insha Allah. Sai ce a ga kuɗi a aljihu kuma ga jaki a kasuwa, ai kawai ni ba sai na faɗi wannan ba. Allah tabaraka wa ta'ala sai yana shiga kasuwa sai aka yanke aljihunsa, aka ɗebe kuɗin kaf. Sai da ya je cinika jaki, aka ce kawo kuɗi, sai tara an wawashe kuɗin a cikin aljihunsa, babu komai. To tun daga sannan idan ya dawo aka ce daga ina, sai ce daga kasuwa nake insha Allah. Sai ya zamana ko da fi'ilin ma bi ne, sai ya yi muƙarana da insha Allah. To saboda haka lalle muna kiran mutane bayan sun yi katin zaɓe kuma su tsaya su yi tafakkuri, su yi wa waɗanda za su zaɓa kyakkyawan zato, sannan su daina yanke wa Allah hukunci, su bar wa Allah ya zaɓa musu mafi alhairi. Yawwa, domin an ɗanɗana kuɗa, a zaɓi abin da Allah, wato Allah ya bar masa zaɓi ya zaɓi mafi alhairi. Ɗaya kiran da muke ga matasa, tun da su ake kira, matasan nan musamman 'ya'ya maza, ka yi hattara ga wanda zai baka kayan maye don ya cimma buƙatarsa, ba ta taka yake ba. Duk mutumin da zai baka kayan maye ka zama mahaukaci, ka iya saran wani, ka soki wani, ka ci mutuncin wani, kai kuma daga ƙarshe a bakka a maho ka zama gugan yasa, to wannan ba mai ƙaunarka ba ne. Matasa muna kira su yi taka tsantsan kada a ɓadda hankalinsu don cutar da wani. Sannan su kansu su ma 'ya'ya mata ɗin, domin akwai waɗan
Salamu alaikum.
So ga kuma kiran ya shigo.
to la ba sa tun.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, kai tsaye da muke tare.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Na'am, to da wa muke tare?
Yawwa. Sunana Attahir daga Tsamiya Babba, ƙaramar hukumar Gezawa.
Na'am, ga ka ga malam.
Yawwa, wato ina jin daɗin abu.
To sai dai gashi malam layi shi kuma ya katse ne.
To alhamdulillah, mun ji daɗin ka daga bugo, mun gode ma.
Kace kana kira ga 'ya'ya mata su ma dinga kira ga maza.
Eh, muna kira ga 'ya'ya mata tunda su ma ana taka rawar siyasa da su, su ma su tsaya su yi hattara, kada ki zama wato wadda za a ja hankalinta a batar da hankalinta da kayan maye.
Domin shi ɗan adam a rayuwarsa in dai ka da hankalinsa da kayan maye, to ka gama da rayuwarsa. Shi sa a baya in ka duba analysis ɗin da aka yi, an duba wannan nahiya tamu ana ta shigowa da matasa kayan maye a to.
Yawa, wa alaikum salam, kai tsaye da muke tare. Wa alaikum salam, ana tare da mu?
Muna tare da ku.
To bayyana mana kai ma sai mu dora.
Sunana Abba daga unguwar Tudun Wada.
Na'am Abba.
Muna malam barka da shan ruwa da fatan ya sha ruwa lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Abba.
Na'am.
Allah karɓi ibada.
Amin amin.
Akwai tambaya?
Hello.
Na'am, kana da tambaya ga malam, dora mu ji. Muna tare da kai.
Ina tambaya ga malam.
Na'am.
Malam, mun ji daɗin wannan bayani da kai mana game da
Shi ma layin na shi.
Sai malam sai ya kai. To alhamdulillah mun gode.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai tsaye da muke tare.
Sunana Awwal ba matsala a kan bayra.
To Awwal ba matsala, ga ka ga shehin malami.
Eh, lalle muna jinjina ga wannan shehi mai hidima.
Na'am.
Bisa ga yadda ya ba da lokutan sa musamman a wannan watan Ramadana gaba ɗaya wajen karanta Alƙur'ani mai girma da fassara shi.
Na'am.
Cikin kyakkyawan yanayi ba tare da ƙalubalantar wata fahimta ba, sai dai a barin Ƙur'ani ya jagoranci zuwa ga abin da yake so a fahimta. Kuma karance-karance na shi musamman na diwani don fassara wa mutane matsayin manzon Allah da yadda ya dace a so shi. Allah ya saka masa da alheri. Sannan ina son shehi a gurguje jan hankali game da su kansu masu mulkin su suna cewa annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Na'am.
Kowannen ku mai kiwo ne, ko kuma abin tambaya ne bisa abin da aka ba shi kiwo. Ina talakawa in Allah ya ba su amana ce kar su ce za su yi rama gayya ko sun sha fitowa ba su zaɓe su ba. Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya saka abinci rediyo da alheri a walwa matsala a kan baya.
To alhamdulillah Malam Awal ba matsala a watan faira. Wannan kira da kai ai mun kira sai dai mu daɗa maimaita musu cewa wato musamman na ɓangaren da duk inda mutum yake zamana ƙoƙarinsa kawo ci gaban al'umma ba cutar da al'umma ba. Ka kalli ina ne aka cutar da al'ummarka, kai ƙoƙari ka tsame musu kitse daga wuta. Lallai kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi akan abin da yake kiwo. Shi yasa mun yi magana iyaye kuma mun yi magana akan su waɗannan.
Yawa, assalamu alaikum.
Yawa, to ana alaikum salam.
Alaikum salam, kai tsaye da muke tare.
Yawwa, ni ne na ƙara dawowa a Tahir daga Tsamiya Babba.
To a Tahiru.
Eh, wallahi malam, wannan faɗakarwa da yake muna jin daɗin ta ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Kuma batun maganar katin zaɓe na kullum na yi addu'a, na yi sallah sai na yi addu'a Allah sa in zaɓi mutumin da zai taimaka mana.
Gaskiya ne.
Allah sa in zaɓi mutumin da zai taimaka ƙasar mu. Ya taimaki al'ummar mu.
Amin.
Haka muke so ƙwarai da gaske.
Wannan faɗakarwa muna jin daɗin ta ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya taimaki malam, Allah ya ba da lafiya.
Kada a yi fishi, lallai kar a yi fishi a ce ai an zaɓi kaza bai ba. A'a, tun da lokacin hakan ne baka da wata mafita. In ma ka ƙi zuwa kai zaɓen to kaman ka ba da gudunmawa ne, ka janye ta ƙuri'a don wani yawo.
Na'am, duk dai rayuwa bayan Ramadan.
Duk rayuwa bayan Ramadan ne. Ai shine babban abin da muka tunkara yanzu Malam Aminu.
Na'am. Salamu alaikum.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Sai an matsa daga akwatin rediyo kaɗan.
Ina ga wani Aisha Gawuna.
To Aisha Gawuna, ga ki ga shehin malami, akwai tambaya?
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin amin.
Ya Allah.
Allah ya buɗe karɓi da
Amin amin.
Fatan alkhairi ya lafiya.
To amin wallahi.
To su iyaye mata muna da kira gare su musamman fita sallah da za a yi wajen ƙananan yara ɗin nan,
Aisha daga Gawuna.
Na'am.
a wajen filin idi ko guraren duk inda yara za su je a kula da su ƙwarai da gaske. Domin akwai waɗanda su buƙata suke a gafala da ƙananan yara ɗin nan su ɗebe.
Na'am.
Musamman mu nan arewacin Najeriya, na jihar Kano, an samu waɗanda ma ba fa ƙabilunmu ba ne, ba addininmu ɗaya da ba, ɗebe mana yara suke yi. An san wannan. To saboda haka ina ba da kira ga iyaye mata su yi hattara ga 'ya'yayensu ƙananu. Eh, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Eh.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare.
Malam Aminu, kana tare da wasu da daga Kano.
To masha Allah, wasu liman, ga ki ga shehin malami.
Yawwa, kuma ina yi wa babban malami barka da zuwa.
To alhamdulillah.
Kuma ina son malam ya yi kira da yara mata manya da za su ga sun tafi sallar idi kuma ba za a tafi akan lokaci ba.
Na'am. Na'am.
Sai lokaci ya ƙure sannan za a Tafi kuma a gurguje a gurguje a tafi, wani ma bai ka samu raka'a ɗaya, wani ma ba a samu. Kuma daga nan sai ka ga an wuce an tafi kasuwa a je a yi siyayya.
To, na'am.
Da fatan malam Allah ya sa a shiga sallar nan lami lafiya, Allah ya mai da malam gida lafiya.
To alhamdulillah. To muna kira ga duk ma musulmai, duk wanda za su je gurin ibada, yana da kyau mutum ya je da wuri.
Na'am.
Yawa dan ya samu abin da ya je nema. Sannan kamar yadda muka faɗa, su 'ya'ya mata in sun fita gurin idi, daman shari'a ta nuna mana da maza da matan a fita, amma mata a ɓangaren su, maza a ɓangaren su, domin shi idi daman rana ce ta a fito a yi wa Allah godiya.
Na'am.
Shi yasa shari'a in ka duba magana fiqh, har tsofaffi ana fita, har masu al'ada masu na fita su kawwame su, ba ibada za su yi ba, saboda rana ce ta bayyana ƙarfin musulunci. Saboda haka muna roƙon Allah yanda za a yi wannan salloli na idi, kuma na tabbata tun da gidan rediyo ne duk za a farfaɗi wasu masallatai da lokacin da za su yi.
Na'am.
Muna kira ga su waɗanda suke mabota, kowane irin masallaci aka ce za a yi lokaci kaza, to kada a yi wannan ɗabi'a da muke lalata kanmu da kanmu ta African time.
Na'am.
In an ce kaza za a yi ɗin nan, a yi ƙoƙari a kiyaye wannan lokaci ɗin.
Ai, malam, musamman ma ba wai kan koɗa kanmu ba, Aminci Rediyo akalla akwai masallatai sama da 400 wanda za ta faɗi lokutan sallar nan da anjima kaɗan.
Na la ilaha illallah. Gaskiya ne, masallatai 400 mala.
Sama da 400 a insha Allah.
To alhamdulillah da irin wannan ƙoƙari da ake yi.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. To shi ma layin ya katse. 09085554388 ko kuma 07058202277 ko a turo sako a 08137434140. Duk da malam gashi ma a lokacin ya riga ya cin mana.
Gaskiya ne.
Na san akwai ɗan jan hankali da za a taƙaice, duk da na ga wato masu kula da harkar tallace-tallace ma sun shigo.
To gaskiya ne.
Na'am.
To gaskiya jan hankali na bai wuce in daɗa kira akan biyayya ba, ji da biyayya. Kada mutum ya dinga tsayawa akan abin da ba shi da sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Musamman rayuwar da muke ciki a yanzu, muna zamani na globalization, wato social media ɗin nan, muna kira a kanta saboda mu a cikin ta muke. To amma tana da ka'ida, kowane abu yana zuwa a matsayi ne na saifin zuhaddaini, takobi ma'abocin kaifi biyu. Kowane abu zaka iya samun amfaninsa, idan baka iya amfani da shi ba zai iya zame ma sharri. To saboda haka labari, kaka ga labarin kanzan kurege ka dora a sama, baka san daga inda ya fito ba, ballantana a ce kai ka kirkira. Kuma kai mai sauraron labari ko mai kallon rubutu, ka'idar Alkur'ani ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wato in wani zo da labari, ku yi bin diddigi kafin ku yaɗa wannan labari. Sannan magana ta ilimi, ilimi gaskiya ne. Yanzu babbar mas'ala da aka samu akan saɓanin nan na wasu sun yi sallah yau ko wasu sai gobe, mas'ala ce ta ilimi, bata kamata a ce kowa sai ya faɗi iya wato abin da bai sani ba. Ka tsaya ka sallama wa masu ilimi. Abu ne wanda yake tafiya a bisa falaki na tafiyar rana da kuma tafiyar wata. Akwai sana kamariya, akwai sana shamsiyya. Wannan abu ne na ilimi. Fatan mu a daina cece ku ce, abin nan kamar ya zama ruwan dare. Duk lokacin da aka zo irin wannan lokaci ai ta zage zage, ai ta ɓaci rai. Ma'ana idan baka yadda ba, Allah ya karɓi wadda ka yi, amma kar kai jayayya akan abin da baka da sani. Wannan shine kiran mu a taƙaice. Allah ya karɓi ibadan mu da mu da za mu goban da waɗanda suka yi a yau din duka dai. Fatan mu Allah ya karɓe mu a cikin bayansa na gari, Allah ya karɓe mu a cikin bayansa na gari. Da wannan zan takaita insha Allah. Mu ne muku farin ciki. Allah maimaita mana wannan sallah, Allah maimaita mana ta baɗin baɗaɗaɗaɗa da yawa. Alfarmar sayyidina Rasulullah, Allah albarkanci rayuwar mu.
Allah ya gafarta malam, Allah mai da ke gida lafiya tare da mutanenka.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Lokaci ya riga ci mana, masu sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da shehin malami Malam Aminu Abubakar Mai Diwani cikin wato shirinmu na musamman wanda aka yi masa taken rayuwar musulmi bayan watan Ramadana. Babandi Musa Gumel ne ya sada mu da na'ura. Aminu Yahya Tudun Wada nake fatan mu yi sallah lafiya.